أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور كتاب قلبي وأعدلي به لساني وشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك، وإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي مؤمنة تؤمن بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسري بداعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. A ci gaba da karatunmu da muke yi na Fatahul Anwar, Mala ya ce Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima ugulka. Ya Allah kai salati, ya Allah kai tsira, ya Allah ka ƙara kusanci, ya Allah kai tajalli ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-fatihi lima ugulka, wanda ya buɗe zukatan kafirai ya sanya musu hasken musulunci. Al-fatihi lima ugulka, wanda ya buɗe zukatan mumunai ya sanya musu hasken ma'arfa na sanin Allah. Al-fatihi lima ugulka, wanda ya buɗe zukatan ma'ana manya-manyan bayan Allah waɗanda suka karɓi ilimi daga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Al-fatihi lima ugulka. Sannan ya ce mala idan muka duba za mu cewa Annabi Musa lokacin da Allah ya ce ya Musa inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami wa khudh ma ataituka wa kun minash shakirin. To shine sai Allah ta'ala bacin ya bashi ma'ana a taura, sannan sai ce ka tafi wajen Fir'auna. Sai ya ce masa izhab ila fir'auna innahu daga. Ya kai Musa, da mun ga munajati da kai daga nan abin da na baka na attaura, saboda haka ka tafi wajen Fir'auna innahu daga, domin shi Fir'auna ya yi shishigi. Innahu daga, domin shi Fir'auna ya wuce iyaka, domin ya ce shi Allah ne. Saboda ka tafi ka je kai mai wa'azi. Idan ka je kai mai wa'azi ma'ana, amma idan ka je faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Idan ka je kakkace mai Fir'auna ma'ana ka zazzage shi, ka gaggaye baƙin maganganu ko ka zazzage iyaye, a faqula lahu qawlan layyinan, ka gaya masa magana mai daɗi, ka gaya masa magana mai taushi wanda zai ji ma'ana zuciyarsa ta yi sanyi. Domin Fir'auna ya riga ya wuce gona da iri, ya ce shi Allah yi. Domin kuma Allah ya ce a je a yi biji-biji da shi, a je a yi da abin da za a gaya mai a gaya mai, amma sai Allah ya ce abu a hankali. Domin wannan kira ne ma'ana domin kira ne na Allah. Ta saboda shi Allah yana kiran bayansa ne, idan ya kira bayansa sai sun ƙi, sannan kuma sai a turo azaba. Saboda abai ce in ka je ka gaya mai, domin Allah yana cewa udu ila sabili rabbika bil hikma, kai kira zuwa addinin musulunci da hikima. Ba dan komai ba saboda hikima ita ce komai. Domin Allah yana cewa yuti hikima ta man yasha, ba abin da kai hikima. Ma'ana ka kira wa mutum cikin hikimomi, ma'ana in ka je wajen shi ma ka dinga nuna mai wasu ɗabi'u masu kyau wanda ba zai zarge ka da wani abu ba. To amma Allah sai ya ce ku tafi da wajen Fir'auna innahu daga. To shine sai annan Musa sai ya roki Allah, sai ya ce ya Allah qala rabbi shrah li sadri, Allah ka buɗe ƙirjina, wannan magana za ga ya mun na attaura ya zama na haddace na kiyaye.
Idan na kiyaye to zan je, ma'ana yana nufin duk abin da aka gaya mai kada ya manta wani abu. Domin su annabawa duk abin da Allah ya gaya musu suna riƙewa. To sai ya zo ya roƙi Allah akan wannan. To sai ya zama shi ko sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ce mai alam nashrah laka sadra ya Rasulullah, ni ne wanda na buɗe ƙirjinka ya Rasulullah, na zuba maka duk ilimai. Ma'ana ya zama masa ilimin mutanen farko da ƙarshe. Allah ta duk wani ilimi ma'ana ya kimsa shi a cikin ƙirjin sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba don kuma ba, tun kafin a halicci duniya Alƙur'ani ya babu labari, da abubuwan da za a duniya Alƙur'ani ya babu labari, da kuma lahira ba mu je ba Alƙur'ani ya babu labari, da abubuwan da za a yi a wuta Alƙur'ani ya babu labari, da abubuwan da za a yi aljanna Alƙur'ani ya babu labari, da duk wasu abubuwan da azaba duk Alƙur'ani ya babu labari. To wannan an ji shi daga bakin sai na Rasulullahi, saboda abin da Allah ya kimsa na asiri a cikin wannan ƙirjin sai na Rasulullahi, Allah bai taɓa kimsa ma ɗan adam ba. To sai zama shi abin da kenan. Amma shi Annabi Musa da kashi riƙa rabbi isha sai ko Annabi sallallahu alaihi wasallam alam nashra laka sar, Allah ne ya mai wannan. To amma Annabi Musa shine, to sai malaka cewa wannan ƙofa ma'ana a kulle take. Sai na Rasulullahi sai Allah ne ya mana fatayi daga fatayin sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi buɗe ya zama alfatin ma gulga, ya zama dukkan abubuwan da malamai suka haddace irin su Imam Malik, Shafi, Ahmad bin Abu Hanifa, dukkan manyan malaman nan na mazhabobin nan da dukkan manyan manyan kudubai da wanda suke karɓa ilimin su. To saboda haka dukkanin su gaba ɗaya Allah subhanahu ta'ala ya yi musu fatayi daga fatayin sina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana dukkan ilimai za ga wani malami ma'ana ana mamakin sa cewa ya haddace hadisai masu yawa. To sai a ta mamaki, amma sai a ga wani ko malami amma shi bai haddace ba. To me yasa wancan da ya haddace? To ya san fatayin daga fatayin sina Rasulullah, shi ne zama al-fatih ma gulga, ma'ana ya san abu daga Allah. To shine Allah ta'ala ya kimsa wannan abin a wajen sina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma shi Annabi Musa ya ce rabbi ishrah li sadri, Allah ka buɗe kirjina in riƙe saƙon da ka ban. Sannan kuma kai wa yassir li amri, Allah ka yassare dukkan al'amura wajen haddace abin da ka gaya mun. Sannan kuma wa yassir li amri, Allah idan na tafi zan je wajen Fir'auna, duka wasu abu a hanya Allah ka yassare dukkan al'amari, zan ban haɗu da wata wahala ba ko wani abu. Sannan kuma Allah wahalul uqdatan bil lisani, ya Allah ina da matsala a gidan Fir'auna, an kawo gaushin wuta na sa a baki na ƙone, ya zama magana ta ba ta fita, ina yin wasu abubuwa haka. To Allah wahalul uqdatan, wannan matsala Allah bil lisani ki harshen Allah ka warware ta, ma'ana in samu lafiya. Idan na ji ne magana yafqahu qawli, Fir'auna da mutanensa su fahimci maganganun da zan yi. Saboda kai Allah ka yassare mu. Saboda haka in son samu ya Allah kada tafi ni kaɗai, Allah ina neman ka taimake ni, Allah ka haɗa da wani abokin tafiya domin ka aike ni. Waj'alli waziran, Allah ina son abokin tafiya. Allah in ka izini ina neman abokin tafiya, ka yassare Annabi Musa da roƙon Allah. Sannan kuma wazirin kuma in son samu min ahali, daga cikin danginmu, in son samu ne kuma Haruna, Annabi Haruna ake dan uwana ne, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya, Allah ina so ka haɗa da shi. Saboda haka Annabi Musa yana so a haɗa shi dan uwansa ya tafi wajen Fir'auna ya je gabatar da wannan abubuwan. To saboda haka sai ya zama a nan Annabi Musa roƙon Allah yayi, amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkan Allah ya yassare masa gaba ɗaya. To shine ma Allah ya ce sannan kuma Allah yana cewa wajen allamahu shadidul quwa, ma'ana shi Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ilimi wanda ya sana shine shadidul quwa, ma'ana na farko shine Ubangiji wanda yake. Abu na biyu kuma wanda ya sanar shine mala'ika Jibrilu. Wasu malaman sun ce mala'ika Jibril ya sanar da shi. To saboda haka shi ma Jibril daga fada Allah ke ɗauka zuwa fada Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ma Allah ya ce a wani waje kuma Allah yana ce mana shahidallahu annahu la ilaha illa huwa malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al-aziz al-hakim. Shahidallahu, Ubangiji ya shaida, annahu la ilaha illa huwa, babu wani Ubangiji sai shi. Wala mala'ikatu, mala'iku ma sun shaida, annahu la ilaha illa huwa, babu wani Ubangiji sai shi. Wa ulul ilmi, malamai ma shaida sun shaida, annahu la ilaha illa huwa, babu wani sai qa'iman bil qist, sun tsaya suna adalci, la ilaha illa huwa, ma'ana sun tsaya kan adalci, la ilaha illa huwa, wani Ubangiji al azizu mawa al hakimu gwani. To alhamdulillah mu tsaya nan sai a darasi na gaba. Allah ya dada mu da samu daga cikin bayan sa ya dadu albarkacin sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka cika zuciyarmu da ƙaunar sai na Rasulullahi. Allah ka laya harshen mu ma'ana da salati ga sai na Rasulullahi. Alhamdulillah, alhamdulillah.